ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 8 ga watan Rabi'un al'awwal, wata na uku daga cikin watannin musulunci, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448. Ci gaba da karatunmu na littafin Tawassul, At-Tawassul wal Wasila, littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Malam ya ce warawa bi isnadihi, wato haka kuma wato ya ruwaito da isnadin shi, shi Ibn Abi Hatim ya ruwaito da isnadi ne anin Rabi ibn Anas, daga Rabi'u dan Anas, an Abil Aliya, daga Abul Aliya. Ƙala Abul Aliya ya ce, kanatil yahudu tastansiru, Yahudawa sun kasance suna neman nasara, ma'ana suna addu'a Allah ya ba su nasara akan mushrikan Larabawa waɗanda suke ta fama faɗa da su, bi Muhammadin, da aikowar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba su nasara ta hanyar aiko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suna neman Allah ya ba su nasara ala mushrikin arabi, akan mushrikan Larabawa. Yaquluna, suna cewa, Allahumma ba'ath hadha an-nabiyyi allazi, Allahumma ba'ath hadha an-nabiyya alladhi najiduhu maktuban indana hatta nu'adhiba al-mushrikina wa naqtuluhum. Addu'ar da suke yi suna cewa, Allahumma, ya Allah, ib'as, ka aiko, hadha nabiyya, wannan annabi. Allah ka aiko mana wannan annabi. Allah ib'athna ala hadha nabiyya, Allah ka aiko mana wannan annabi, allazi najiduhu, wato wanda muke samun shi, makatuban, yana rubuce, inda na aure mu, ma'ana a cikin Attaura. Sun gane shi da sifofi ne a cikin Attaura yadda Allah ya subanta shi kuma haka nan. Hatta nu'azzibal mushrikina, har mu samu dama azabtar da mushrikai, wa naqtulahum, mu kakkashe su. To shi an ma'anar wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru, eh.
Walamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Falamma ba'atha Allahu Muhammadan wara'aw annahu min ghairihim kafaru bihi hasadan lil arab. Kaga abin da ya kai su ga kahircewa. Lokacin da manzon Allah ya zo, lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wara'au, sai suka ga annahu min gairihim, bai hito cikin su su Yahudawa ba. Zato suka yi cikin Yahudawa na Allah zai aiko shi. To sai suka ga ba cikin Yahudawa ya zo ba. Sai suka yi mi? Kafaru bihi, sai suka kahirce mishi hasadan lil arabi, don hasadan Laraba da suke. Wannan ɗabi'a ce ta miyagun mutane. Wato wannan ɗabi'a ta Yahudawa, akwai malaman da suke da wannan ɗabi'a ta Yahudu cikin musulmi, wanda gaskiya wai in ba daga gare su ta hito ba sai su kafirce ma gaskiya. Komai ta suna tsaye su murje ido su ce ba gaskiya na ba, gaskiya ba ne. Kaga abin da Yahuda suka yi kenan. Kamin a aiko annabi fa addu'a suka yi: Allah ka aiko mana wannan annabin da za ka aiko ƙarshe na ƙarshe, za mu zo mu yi imani da shi, mu yaƙi mushrikai da shi, mu kakkashe su. Amma lokacin da Allah ya aiko annabi kuma sun kaga cewa shi ɗin ne, sai suka kahirce mishi. Walamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Da abin da sun ka sani ya zo musu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sun yi kowa sanin shi. Don Abdullahi bin Salam ya ce ya gane manzon Allah sadda ya gane shi kamar yadda yake sanin ɗan shi wanda ya haifa. Har ma sani ne ga da ya gane annabi ya fi gane shi bisa ga ɗa ne. Saboda Abdullahi bin Salam yana cikin manya-manyan malaman Yahuda makaranta Attaura. Ashe kaga ba dan ba su san annabi gaskiya ne sun haka rice mishi ba, su Yahuda hasada ce kawai. Ashe babu mamaki malaman da sun karanto cikin na Yahudawa a zo a ga hadisi daga annabi sallallahu alaihi wasallam su yi tsaye su yi gardama hadisin, kuma sun san shi. Wai me yasa suke musun shi? Wai ba su sun ka faɗa ba, ba daga gare su magana ta hito ba. Komi gaskiyar magana in ba su suka faɗa ba to suna ƙaryatawa. Saboda mi? Saboda gadon Yahudawa da suka yi. Falamma ba'atha Allahu Muhammadan wara'au annahu min ghairihim kafaru bihi hasadan lil arabi. Lokacin da Allah ya aiko Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wara'au annahu, suka ga shi wato min gairihin, ya hito cikin wasu ba su bai hito cikin Yahudawa ba, kafaru bihi, suka kahirce mai, hasadan lil arabi, don hasadan Larabawa, don ƙiyayyar da suka yi da Larabawa, don haka dai sun kahirce mishi. In gaskiya ta hito daga maƙiyinka ka ce ba ka karɓa, wannan ɗabi'a Yahudu ce. Musulmi kan ko daga wa gaskiya ta hito to shirye ki karɓe da. Iyakar ƙiyayya, iyakar tsakanin musulmi da Iblis, iyakar ƙiyayya kenan. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Don Allah ya ce a riƙe shi maƙiyi shi, don ko maƙiyina. Ƙiyayya shi ta faro daga babanmu Annabi Adamu alaihi salamu, tana nan tana tafiya ga zuriyar shi har ainihin su ƙare. Amma kuma lokacin da Iblis ya faɗi abin da a gaskiya, annabi cewa ya gaskiya ce. Ga ƙadiyar Abu Huraira da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi tsaron zakatul fitr, sai ya ga wani ya zo yana ɗiba, ya shimfiɗa zane yana kwasa yana zubawa. Abu Huraira ya zo ya riƙe shi. Ashe Iblis na shaiɗan na ya kawo mai ƙara cewa yana da yara, talaka ne, kaza kaza, sai ya tausaya mai ya sake shi. Ya zo wurin manzon Allah da sahe, Ba shi ya gaya ma manzo Allah, manzo Allah ya ce, kai Abu Huraira, ya kamin min ka na jiya? Yace ya kai min ƙarar talauci, na tausaya mai, na sake shi. Yace yayi alƙawarin mai dawo, ce ƙarya ya kai, sai ya dawo. To tunda annabi ya ce ƙarya kai zai dawo, Abu Huraira ya tabbatar da cewa lalle zai dawo. Sai gashi kuma ya dawo. Dare na biyu suka koma yin haka nan, ya koma kama shi, ya kai mai ƙarar talauci da iyali, ya sake shi. Ya zo wurin manzo Allah, manzo Allah ce ya kama min ka naje? Ya ce ya kai min ƙarar talauci da iyali, na tausaya mai, na sake shi, ya ga alƙalin mai dawo, ce ƙarya kai zai dawo. Dare na uku sai gashi ya dawo. Ya kama shi ya ce to yau kwana uku kenan kana mai alƙawali ba ka dawowa, kuma sai ka dawo. Don haka yau kan sai na kai ka wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya riƙe shi. Sai ce ka sake ni, zan sanar da kai wani abu da ka amfaninka. Shi ko Abu Huraira ya kasance mai kwaɗayi akan ilimi. Sai ce menene? Ya ce in ka zo za ka shiga bacci ka karanta Ayatul Kursiyyi. Idan ka karanta ta, to za ka samu mai tsaro wanda za Allah zai baka, mai gadin da zai gadin ka har sahiya ta waye, ba abin da zai cuta maka. Shedan ba zai kusanto ka ba. Abu Huraira ya sake shi. Sahiya ta suka haɗu majalisar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya tambaye shi, na kama minka naje? Ya ce kaji kaje da muka yi da shi. Ya ce zai sanar da ni wani abu da ka amfani na. Ya ce idan ni zai zan shiga bacci in karanta Ayatul Kursi, za ta zama tsaro gare ni, komi ba zai same ni ba, shedan bai kusan da shedan. Me annabi ya ce mai? Annabi ce ya sadaqaka wa huwa kadhubun. Ya faɗa ma gaskiya, shedan ya faɗa ma gaskiya, amma dai makaryaci na, mai yawan ƙarya ne. Ashe gaskiya takan iya hitowa ga mugu mugu makaryaci. Wata rana can sai Allah ya maci baki ne, kamar Allah ya maci baki ne, sai faɗi abin da gaskiya. Amma makaryaci ne, kullum ƙarya ke. To kun ga wannan ya nuna kenan ita gaskiya ko ga wa ta fito, komi ƙiyayyarka da mutum, in ya faɗi abin da a gaskiya, to abin da a adalci ka tabbatar da wannan gaskiya ne. Shi a adalci. Kuma in kai haka nan ka yi kanka adalci. In ka ƙaryata, ka ƙaryata, ka cuta ma kanka. Don ba shi ka ƙaryata ba, gaskiya ka ƙaryata. Yanzu masu ƙaryata hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa ya hito daga gare mu, to ba muna suka ƙaryata ba, Annabi ne suke ƙaryatawa. Wanda idan ka ƙaryata hadisi guda na Annabi, ka ƙaryata hadisin Annabi kaf. Hukuncin ka hukuncin wanda ya ƙaryata manzon Allah. Ashe kaga wanda za a kawo wani hadisi na Annabi ya ƙaryata, ashe bai kamata ya zagi ƴan Qur'aniyuna ba, ƴan ƙalaƙato ba, waɗanda su ba su yarda da hadisan Annabi ba kaf ko guda. Kai ko guda ka ƙaryata ko, to duk ɗaya kuke. Da wanda ya ƙaryata hadisi ɗaya da wanda ya ƙaryata duk hadisan Annabi guda ne. Wanda ya ƙaryata ayar Qur'ani ɗaya da wanda ya ƙaryata duk Qur'anin gaba ɗaya, duk hukuncin su guda. Wahum ya'lamuna anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, eh? Wahum ya'lamuna, sun sani, annahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko? Annahu Rasulullahi, sun san manzo Allah na. Sun san manzo Allah na, ba wai sani abasi ba. Kai sharrin shedan ko? Sun san manzon Allah na, ba sani abba su yi manzon Allah na ba. To wallahi hadisan ga da muke karantawa ana musun su, yan bid'a na musun su, wallahi sun san hadisai ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaure nawa ne aka karatu Sahihu Muslim? Majalisin ilimi guda nawa aka karanta Sahihu Muslim? In ba su karanta komai ba, shi dai Sahihu Muslim sun karanta. Amma kuma su zo suna musun hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa qala Allah, sai Allah ya ce, falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'anatullahi alal kafirin. Lokacin da abin da suka sani ya zo musu, shi an manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Tare da sifohi ne da suna gani a cikin Attaura. Kafaru bihi, sun ka kahirce mishi, sai suka kahirce mishi. To fala'anatullahi alal kafirin, la'ana Allah ta tabbata akan kafirai, la'ana Allah ta tabbata akan kafirai. To malai cewa ammal hadisu, amma hadisi allazi yurwa, wanda ake ruwaito shi an Abdul Malik, daga Abdul Malik. Waɗancan ruwayoyin duka tabbatattu ne, amma akwai wani hadisi da aka ruwaitowa daga Abdul Malik bin Haruna bin Antara an abihi an Sa'id bin Jubairin an Ibn Abbas qala, daga ɗan Abbas ya ce, kanat yahudu Khaybara, Yahudawan Khaybara sun kasance tuqatilu Gatafana, suna yaƙi da Larabawan Gatafan, suna yaƙi da Gatafan. Fa kullama altaqaw, duk lokacin da suka haɗu, huzimat yahudu, sai a karya Yahudawa, sai a yi nasara akan Yahudu. Fa'azat bi hadha du'a, sai suka nemi tsari da wagga addu'a: Allahumma inna nas'aluka bi haqqi Muhammadin an-nabiyyil ummi alladhi wa'adtana an tukhrijahu lana akhir az-zamani illa nasartana alaihim. Wai sai suka karanta wannan addu'a suna masu neman tsari ga Allah. To Allahumma, ya Allah, inna nas'aluka, Allah mun kasance muna roƙonka, bi haƙƙi Muhammadin, da alfarman Muhammadu. Ka gani? Da haƙƙin Muhammadu nan nabiyyal ummi, annabi wanda yake balarabe. Allazi wa'adtana, wanda kai muna alƙawali, kai muna alƙawalin cewa an tukhrijahu lana, zaka fito da shi gare mu akhirar zamani, ƙarshen zamani. Muna haɗa ka da haƙƙin nan na Muhammadu, illa nasartana alaihim, sai ka ba mu nasara akan su, sai ka ba mu nasara akan su. To wanga hadisin ƙarya ne. Fakanu idza da'u bi hadha du'a, in suka yi addu'a da wagga addu'ar, hazamu Gadafana, sai su karya Gadafana, su yi nasara akan Gadafana. Walamma ba'atha annabi, walamma bu'isa annabi, lokacin da aka aiko annabi sallallahu alaihi wa sallama, kafaru bihi, sun kafirce mishi. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar: wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. To wanga hadisi kam ba hadisin ƙwarai na ba. Kaga a cikin shi akwai tawassuli da haƙƙin annabi. Ku su kuma ƴan bid'a abin da su tabbatar kenan, cewa ana tawassuli da zatin annabawa da salihai da haƙƙinsu da darajarsu da alfarmarsu. Malai cewa hadal hadisu rawahu al-Hakim, wanga hadisi Hakim ya ruwaito shi fi mustadrakihi, cikin Mustadrak nashi, Mustadrak Imam Hakim. Wa qala, wato addatid darura ila ikhrajihi, suka ce lalura, wa qala ya ce addat da darura, lalura ta miƙa ila ikhrajihi, zuwa ga fitar da shi, lalura ta kai ga hidda wanga hadisi. Wa hadha mimma ankarahu alaihi ulama'u, wanga hadisin yana cikin hadisan da mallaman hadisi sun kai ma Imamu Hakim musu ne, ai bai kamata ya kawo shi ba tunda ba ingantacce ba ne. Fa inna Abdul Malik bin Haruna bin Adaf min adaf nas, fa inna Abdul Malik bin Haruna min adaf nas. Abdul Malik bin Haruna wanda yake shi ya ruwaito hadisin, Abdul Malik bin Haruna bin Antara, wanda shi ya ruwaito hadisin daga baba na Haruna. To shi Abdul Malik ɗin nan min adafin nasi, shina cikin mafi raunin mallaman hadisi waɗanda aka ruwaito hadisi gare su, to yana cikin mafi raunin su.
Wato raunin da aka gare shi ba kaɗan ne ba ne ba. Wane yana da rauni, wane yana da rauni, wane na da rauni ƙwarai, wane na da rauni ƙwarai. To in za a sa cikin masu raunin nan ƙwarai ake sanya shi, ba su cikin masu rauni kawai ba. Min adhafin nas. Wa huwa inda ahli ilmi bir rijali matrukun bal kazzabun. A wajen malamai masana rijalu, waɗanda suka san halin rijalu, halin ruwatul hadis, to a wajensu shi wannan Abdulmalik bin Haruna bin Antara mutum ne wanda yake matruk, matrukul hadisi ne. Kai bal kazzabun, maƙaryaci ne, hadisin shi mawdu'u ne, maƙaryaci ne. Wa qad taqaddama ma zakarahu Yahya ibn Ma'in, abin da Yahya ibn Ma'in ya ambata game da shi wannan Abdul Malik bin Harun wa ghairuhu, da wani shi, to min al'a'immati, daga cikin malamai, abin da sun ka ambata game da shi fi haƙƙi, ga haƙƙin shi, shi Abdul Malik bin Harun, mun karanto can baya mallaman da suka yi ta soke-soke game da shi daga cikin malaman hadisi. Mala ya ce to ga abin da shi Sheikhul Islam ibn Taymiyyah ce. Kun san Sheikhul Islam ibn Taymiyyah shi ke magana. Mala ya ce qultu, ni cewa hadha alhadisu min jumlatiha, wanga hadisin ko yana cikin jumla irin waɗannan hadisan waɗanda malamai suka yi ma Imamul Hakim musu game da kawo shi. To wanga hadisi yana cikin su. Kuma shi wanda ya ruwaito shi Abdul Malik ibn Haruna yana cikin mafi raunin mutane. Hadisin shi ko a ce matruku ne ko a ce mawdu'u ne. Wa kadhalika al-hadithu al-akhar, haka nan akwai wani hadisi kuma yarwihi, wanda yake ruwaito shi an Abi Bakarin, daga Abi Bakar, kama taqaddama, kamar da ya gabata. Shi ma wannan hadisi ne wanda yake mai rauni. Wa mimma yubayyinu zalika, cikin abin da ke bayyanar da haka, anna qawluhu ta'ala, zancen Allah, wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala allazina kafaru. Waga ayat inna ma nazala bittifaqi ahli at-tafsir was-siyar fil yahudi al-mujawirin lil Madinati. Abu na farko wanda yake yana nuna zaman hadisin ƙarya, wato cewar da Allah ya yi wagga ayat wadda 'yan bid'a suke so su yi dalili da ita akan tawassuli na bid'a, tawassuli da zatin annabi ko sauran annabawa ko masu daraja ko alfarmarsu ko haƙƙinsu. To wagga ayat cewa wa kanu min qablu, sun kasance can da kamin alqur'ani ya zo, kamin manzo Allah ya zo, yastaftihuna, suna neman nasara, alal ladhina kafaru, akan waɗanda suka kafirta. To inna ma nazala bi ittifaqi ahli tafsir, ta sabka ne bisa ga ittifaqin malaman tafsir wasiyar wa kuma masana tarihi, ittifaqin malaman tafsiri da malaman tarihi. Wa aya ga ta sabko ne fil yahudi, game da Yahudawa, almujawirina, waɗanda suke maƙwabtaka, lil Madinati, ga Madina, Yahudawan Madina, Yahudawan Madina. To ina sun ka ga Gadafan? Awwalan, abu na farko, ka Bani Qainuqa wa Quraiza wa Nadir. Waɗanne Yahudawa ne ke maƙwabtaka da Madina? Bani Qainuqa da kuma Quraiza da Bani Nadir, su ai Yahudawan da ke gehen Madina, waɗanda ke maƙwabtaka da Madina. Kuma aya ga ta sabko ne akan magana akan su. To yaushe za ta kai kuma ga magana akan Gadafan? Wahumul ladhina kanu yuhalifuna al-Ausa wal Khazraja, su ne waɗannan waɗanda suka kasance wato suna ƙawance da Ausu da Khazraj. Su ne waɗanda suke rikici da Ausu da Khazraj, Larabawan Madina, Ausu da Khazraj.
Wa humul ladzina ahadahumun nabiyyu, kuma su ne annabi yayi alƙawali da su lamma qadimal madinata, lokacin da ya zo Madina, sun zauna da annabi, sun yi alƙawali za a zauna lafiya. Summa lamma naqadul ahada, daga baya sun ka tadda alƙawali, harabahum, annabi ya yaƙe su. Faharaba awwalan, waɗanda ya fara a yaƙi shi annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Yahudawan da ke gehen Madina, Bani Qainuqa, Yahudawan Bani Qainuqa su ne annabi ya fara yaƙa. Summa Nadiru, sannan ya yaƙi Yahudawan Bani Nadiru. Wa fihim nazalat suratul Hashari, wagga ayat kun san tana cikin suratul Hashari, to gare su ne ayat ta sura ta sauka gaba ɗayanta, akan su ne ta sauka. Summa Quraiza, sannan Yahudawan Quraiza, daga cikin Yahudawan da annabi ya yaƙa waɗanda ke zaune a Madina, gehen Madina. Amal Khandaq, su Yahudawan Quraiza annabi ya yaƙe su shekarar yaƙin Khandaq, Gazwatul Ahzab. To fa kaifa yuqalu, ya za a ce nazalat ta sauko fi Yahudi Khaybara, ga Yahudawan Khaybara, wa Gadafana, da kuma Gadafan, Yahudawan Khaybara da Gadafan? Ta sabka ne game da Yahudawan da ke Madina, Ƙainuka, Banin Nadir, Bani Quraiza, don su ke Madina kuma su ne annabi ya alƙawali da su zama lafiya. Sun ka warware alƙawali, annabi ya yaƙe su. Waɗanda ya fara yaƙa Bani Ƙainuka, sannan Nadir, sannan Bani Quraiza ya yaƙe su shekarar yaƙin abin nan, Gazwatul Khandaq, gazwatul abin nan, Ahzab. Ya za a ce ta sabka ga Yahudawan Khaibara da Gadafan? Wannan ba gaskiya ba ne. Wannan shi ya nuna hadisin ƙarya ne. Fa inna hadha min kazbin jahilin, wannan yana daga cikin min al-kazabi ko min kazzabin jahilin. Wannan magana ta fito daga wani maƙaryaci, babban maƙaryaci, kazzab, jahilin kuma jahili, da gare shi magana ta hito. Lam yuhsin, bai sani ba, kaifa yakzibu, ko yadda yake ƙarya. Kun san ko ƙarya akwai wanda adda wayon iya ƙarya, to shi ko wayon ƙarya bai da, ko ƙarya bai sani da yake yadda ba. Yadda ya ƙaryar da ka tashi, kowa ya san ƙarya ce. Wa mimma yubayyinu zalika, cikin abin da ke bayyanar da haka, annahu zakara fihi intisar al-yahudi, ya ambaci nasarar Yahudawa, cewa inda duk an ka taga wurin yaƙi sai Yahudawa su yi nasara a kansu. Bayan da inda duk an ka taga su ka nasara akan Yahudawa, to sai ya ambaci da an kai wagga suka yi wannan addu'a, sai Allah ya ba Yahudawa nasara akan Gadafan. Abinda hadisi ya ambata kenan, ala Gadafan, akan Gadafan, lamma da au bi hadha du'a, lokacin da suke wannan addu'a. Wa hadha mimma lam yanqulhu ahadun ghayru hadha al-kazzab. Wagga magana ba wanda ya ciranto ta in ba wannan mugun makarecin ba. Shi kadai ciranto da wannan kazzab din, shi kadai ne ya ciranto wannan magana. Walau kana hadha mimma waqa'a, inda abin ko ya faru haka, lakana mimma tatawaffaru dawa'is sadiqin, da ya zamo daga cikin abin da ke yawaita ya zama cike abin da ke kiran sadiƙan mutane masu gaskiya ala naqalihi, akan ciranto shi. Ai da manya-manyan masu gaskiya da suka ciranto ga magana inda ga ingantatta da, amma kaga babu wanda ya ciranto ta in ba wannan makarecin ba, shi kadai ya ciranto ta. Wannan yana nuna cewa magana gaba ɗaya ba ta da asali, ƙarya ce. Don haka in dai wanga hadisi na suke so su kafa shi na cikin dalilansu, cikin makamansu yan bid'a akan tabbatar da tawassulin bid'a, tawassuli da zati da haƙƙi da albarma, to su aje wagga ta bayyana ƙarya ta, sai dai su bi wani.
Don kame kame na suka yi, su jayo wannan, su jayo wannan, wai dai su kafa dalili ko da babu dalilin. Kun san haka ɗan bid'a yake, kamo nan, kamo nan, kamo nan. Ah, to hadisin da aka kawo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Anas dan Malik, khadimin manzon Allah wanda ya shekara 10 yana manzon Allah hidima, da hadisin Abu Huraira wanda ke lazumce da manzon Allah kwana ɗaya ka raba shi da manzon Allah, bai komi in ba karatu ba. To hadisin gafa shi na suke ƙoƙari su ƙaryata, ba su yarda da shi ba. To shiga ɗaya suka yi su hita, su shiga nan, su hita nan, su shiga nan. In sun ga hanya ba ta ɓullewa, sai su koma shiga wata. To duk hanyoyin da suka bi don su ƙaryata hadisin, babu wanda ke ɓullewa da su, ba ta hita. In sun ce hadisin ba ingantacce ba ne, sun san ƙaryarsu ta bayyana, don kowa ya san ingancin hadisin Muslim da Bukhari. Bukhari da Muslim kowa ya san ingancinsu, su ne mahi ingancin littafai a musulunci waɗanda an ka rubuta. Bayan Alƙur'ani babu wani littafi da aka gaba ga Bukhari da Muslim. Sun san da haka. Don haka sun san in suka ce a'a, hadisin bai inganta ba, to ɗaliban ilimi ƙanana za su gano ƙaryarsu. Don haka in ka ga mutum ya ce to hadisin bai inganta ba, to babban maƙaryaci ne wanda bai gudun ƙarya ta bayyana. To da suka ga wannan ba ta yiwa, sai suka ce ai hadisin nan mansukhi ne. Kuma da za su kawo wani hadisi ya shahe shi, ina tsare wani malami, sai suka kawo hadisin da kowa ya tabbata wa gakan ƙarya ce tsintsata. Wai hadisin da suka kawo kuma ba su faɗi littafin da hadisin yake ba. Suka ce wai uwayen Annabi sallallahu alaihi wasallam kan musulmi sun ka mutu. Ina sun ka samu musuluncin to? Suka ce ai Annabi ya zo ga kabarin uwa ta, ya bugi kabarin ta taso, sai ba ta kalmar shahada, sai ce koma kwanta. Ya zo ga kabarin baba na, ya bugi kabarin baba na, baba na ya hito, ya ce ni na wanda kabbaro cikin cikin nan ina ba a ni ba, ni na aka haifa kuma sunana Muhammadu, ni yanzu manzon Allah na, kai kalmar shahada. Sai ya kalmar shahada, ya ce to koma kwanta. Shi dalilin shi cewa uwayen Annabi musulmi ne. Shin kaga wanga abu akwai bambanci ne da gatana? To wasu sun kai haka. Don haka hadisin suka ce kuma wanga magana, wanga hadisin na tatsuniyar gada ya kawo shina baya ga wancan hadisi na Anas da Abu Huraira, don haka ya shahe shi, ya shahe su. Kaga rubabben dalilin wasu kenan. Wannan wanga kowa sun ƙarya ce. Wasu kuma suka ce a'a, ai Annabi ya ce inna abi wa abaka fin nari, wannan abi da ya ce ba baban shi ne wanda ya haife shi ba, ai Abu Lahabi baban shi ne, Abu Talibi baban shi ne, don haka suna ya kanu. Wani rikitacce abin da ya ce babu hadisi da Annabi ya ce inna abi Abdullahi, babana Abdullahi, tunda Abdullahi a uba ne, sai ya faɗi Abdullahi sannan yake baban shi. Yanzu ka zo za ka yi ma babanka ina kwana, assalamu alaikum babana Adamu ina kwana. Sai ka ce babana Adamu ina kwana, ko ce ɗaya za ka yi baba? In ka ce baba bai gane da shi kake, kuma in cina cikin mutane kowa bai gane shi aka ne, tunda ka ce babana Adamu ba. Wai sai Annabi ya ce babana Abdullahi sannan shi ke baban shi. In ko tunda Annabi ya ce babana Abdullahi ba, to baban shi da ya kanuhi Abu Talib ya kanuhi. To in an ka ce ka samo hadisi kaf inda Annabi ya kira ammin shi ya ce mai abu, to wanga kuma abu Annabi ya kira inna abi wa abaka. Ka samu hadisi inda Annabi ya ce ma Abu Talibi abu nashi.
Ya ce mai abi. Ko sadda yana kira ne ga musulunci, sadda zai mutuwa, me ya ce? Ya ammu qul la ilaha illallah. Ammu ya kira shi ko abu? To yana kira ne abu, nan kuma sai ya kira shi ammu, kuma son ya kai ya kiro shi ya dawo ya musulunta. Don haka tun da bai ce babana Abdullahi ba, to ba baban da ya haihe shi ba ne. Kuma a ƙa'idar Larabci, abu daban, ammu daban, khalu daban. Duk baban da yake ɓangaren uwa khalu aka ce mishi. Duk baban da yake ɓangaren uba, wan uba, ƙanin uba, ammu aka ce mishi. Larabci ba irin Hausa ba ce, bale ka mai da abin Hausa. Abu daban, ammu daban. Ammu ubanka da ya haihe ka, shi abu. Ubanka na wajen uba, ɗan uwan ubanka, ammu aka ce mishi. Ka bayyana ubanka da kaka iya wajen uwa ana ce mishi khalu. To nan ina ne Annabi ya ambaci Abu Ɗalibi da kaka son ka ce ai Abu Ɗalibi ne Annabi ya ce inna abi abaka? Ina Annabi ya taɓa ambato ne abu da kalma abu? Tunda kalma abu ce Annabi ya amfani da ita ko, inna abi wa abaka finna. Kenan shi ma wancan da ya ce ma haka nan, shi ma ba uban shi ne da ya haife shi ba kenan ko? Inna abi wa abaka. Kenan wannan da ya zo ya tambayi Annabi cewa aina abi, babana ya ce ina yake, sai ce mai inna finna. Ashe shi ma ba uban shi na da ya haife shi ba kenan ko? In ko uban shi na da ya haife shi, to mi zai hana wanga ya zama uban Annabi da ya haife shi? Wasu kuma suka ce ga irin darajar Annabi, tunda Allah ya zaɓe shi cikin zaɓaɓɓu, kuma lalle haka ne, ya zaɓe shi cikin zaɓaɓɓu. Annabi ne ya faɗa, hadisi na Sahih Muslim, yake cewa inna Allah hastafa min waladi Isma'ila Kinana, wastafa min Kinanata Quraishan, wastafa min Quraishin Bani Hashim, wasdafani min Bani Hashim. To wannan magana ita za ta sa a ce magana Annabi ƙarya ta, cewa duk waɗanga da ya ambata tunda zaɓaɓɓu ne, Allah ya zaɓi cikin ɗayan Isma'ila, cikinsu ya zaɓa Kinana, duk Kinana kenan suna aljanna. Duk Kinana musulmi ne. Wasdafa min Kinanata Quraishan, duk Quraishawa musulmi ne. Su wana Annabi ya karabke da su, ba Quraishawa na ba? Eh? Duk suna Annabi ya faɗa da su waye. Wasdafa min Quraishin Bani Hashim, waɗanga su Abu Talib ɗin ga su Abu Lahab da sauransu duk ba cikin ainihin Banu Hashim suke ba? To in dai zaɓin da Allah ya musu shi kasa suna aljanna, ashe ko Abu Talib bai yana aljanna kenan. Tunda yana cikin Bani Hashim ko waɗanda Allah ya zaba. Wasdafani min Bani Hashim, ni kuma Allah ya zaɓe ni daga cikin Bani Hashim. Duk waɗancan suna cikin Quraishu, su Abu Lahab, su wane ne, duk suna cikin Quraishu. Sai ka ce ba su wuta. To Annabi sai Allah ya zaɓe shi daga cikin Banu Hashim. Shin duk waɗancan da aka ambata, tun da Allah ya zaɓe su, babu ɗan wuta cikinsu? Babu cikin Kinana ba ɗan wuta? Cikin Quraishu ba ɗan wuta? Cikin Banu Hashim ba ɗan wuta? Tunda Allah ya zaɓe su, shi a dalilinka? Duk waɗanga kun san ruɓaɓɓun hujjoji ne ko? Wasu suka ce, don waɗannan irin gauga'u, na ji wani yana cewa wai wallahi Anas kan ƙarya ya kai ma Annabi, har da ɓacin Anas ɗin, sahabin hadisin, ashar ya buga ma Anas. A to wanda ya zagi Anas sahabin manzon Allah, don ya zagi Luko zai ji ciwo?
Anas fa sahabin manzon Allah ya ba ashar. Kuma duk wanga hukumomi suna ji ne, waɗanda a jagororin musuluncin daga cewa ai suna ji ne. Ya zuba masa sahabin manzon Allah ashar. Kuma a ƙyale shi. Kana da so inda gwamna ya zuwa ashar ana ƙyale shi? Ko yawa sarki ashar ana ƙyale shi? Ko ta mi, ko ta waya, ko ta mi yayi shi ba a kamo shi ba. Amma ya zagi Anas, zagin rashin arziki, ita arziki. Wai da yan hadisin kenan, Anas ƙarya yake yi, ɗan kaza kaza uba Anas. To in ka ce Anas ɗan kaza kaza uba, lokon ce mi kenan? Zagin loko ai ba wani abu na ba ga wanda ya zagi Anas sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka suka shiga suna hita, su kai nan, wahum fi qaulin marij, suna cikin magana mai garwaya da juna, su ce nan su canza, in sun ce nan suka gabata hita su canza, in sun bullo ga hanya suka gabata bullewa su canza hanya. Kuma duk hanyoyin da suke bi ba wanda ke bullewa da su, ko ina sun ka bi sai an gano ƙarya suka yi. Magana gare ta annabi sai an tabbatar da ita, duniyar musulmi ta karɓe ta. Annabi ya faɗi magana, sahabbin annabi ya ruwaito magana, babban mallamin hadisi ya rubuta magana, sannan ka zo kai yanzu ka zo wanda ko fitsari ma baka iya ba, fitsari wanga bai iya ba, ka zo ka ƙaryata maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me abin da muka so, shin a faɗi ƙaryar ga, shin Allah ne ya yi ƙaryar ga? Tun da dai shi annabi Allah ya faɗa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Mun tabbatar da wannan ko? Ai annabi bai huruci da ra'ayi, in ya faɗi magana daga wa take? Daga Allah. Shin waɗanga hadisan Allah ya yi ƙaryarsu? Tun da dai bai faɗi da ra'ayi ne, in ya faɗi magana daga Allah take. Shin tushen ƙaryar ga dai Allah an maƙaryacin shi yayi ƙarya? Shin koko annabin da ya faɗa shi annabin ne ya yi ƙarya? Ka fito ka ce annabi ya yi ƙarya. Ce annabi ƙarya ya kai, musa ka ta sha kasari, ka kwanta dama, ce annabi ƙarya ya kai. Don in ka ce annabi ƙarya ya kai, ka zagi annabi, wanda ya zagi annabi ba a ƙyale shi. Ko ya tuba sai an kashe shi. Shin koko a'a ba annabi ka ƙarya ba, abin da wanga shashashin ya faɗi cewa Anas ya yi ƙarya, sahabin annabi ya yi ƙarya. To sahabban annabi ittifaqin malaman musulunci kulluhum udulun, duk adillai ne, ba maƙaryaci, babu mai wani abu wanda ba daidai ba, babu maƙaryaci, ba ma'asumai ba ne, amma dai duk adillai ne. Don al'adalu man yajtanibul kaba'iri wa yattaqi fil ghalibi sagha'ir, wanda adili wanda ke nisanta kaba'irori shine adili, kuma mahi yawan sagha'ir yana kiyayewa gare su. Ba an ce in adili ne bai ma'asumi na ba, sahabban annabi ba ma'asumai ba ne, amma ittifaqin malaman musulunci adilai ne. Jingina ƙarya, don haka da duk an ka girgaɗe isnadi, haddasana fulan, haddasana fulan, an fulan, to da duk an kai ga cewa an Anas ko an Abi Huraira ko an Abdullahi bin Mas'ud, da an kai can, to yanzu magana ta ƙare, an dai gama binciken baya. To in an kai ga Anas ko sahabi ɗaya daga cikin, babu wani bincike yanzu, an kai ƙarshe, da an faɗi magana an tabbata ta annabi ta. Duk binciken da za a yi can baya ne ake yoci ga waɗanda ba su tabbata adalcin su ya tabbata ƙarara ba, sai a yi bincike har a gane akwai adalci.
To amma da magana ta kai ga sahabin Annabi, to ƙarshe an kai babu maganar binciken adalci, adalci an ƙare. To suka ce Anas ya yi ƙarya da su Abu Huraira su suka yi ƙarya. Shin koko Anas bai yi ƙarya ba? Wanda ya yi ƙarya shine Imamu Muslim da ya ruwaito hadisi, wanda ya rubuta shi. To in ka ce Imam Muslim bai ƙarya, ai ba shi kaɗai ya ruwaito hadisin ba. Ai su Abu Dawud da sun ruwaito hadisin. Ai littafan hadisai da yawa, akwai malaman hadisai da yawa waɗanda suka ruwaito hadisin. Da malaman tafsir duk sun kawo. In ka ce su suka yi ƙarya kuma magana ka ba shiga za ta yi ba, don ba maƙaryata ba ne. Sannan a'a, duk a tsallake su a ce Allah dai bai yi ƙarya ba, kuma mun san bai yi ƙarya ba. Annabi bai yi ƙarya ba, don mun san bai yi ƙarya ba. Abu Huraira da Anas da suka rawaito hadisin sahaba Annabi ba su yi ƙarya ba don adillai ne. Wanda ya rubuta hadisin, wanda ya ruwaito shi kamar Imam Muslim da sauran malaman hadisi suka ruwaito, su ma ba su yi ƙarya ba. To yanzu dai ƙarya ga kenan sulukuwa ne suka yi ta ko? To sulukuwa su turke su kamata a yi. Ina ne suka gani? Kun san Bahaushe yana cewa zomo bai ganin laihin makashi ne, sai dai ya ga laihin maratayi ne. Wanda ya kama zomo wai bai ganin laihin shi, amma wanda ya rataye zomon to shi zomon ganin laihi. Wanda ya faɗi magana bai yi laihi ba. Wanda ya faɗe ta daga Allah bai yi laihi ba. Wanda ya ruwaito magana ya rubuta bai yi laihi ba. Sahabin hadisin bai yi laihi ba. Yanzu wa adda laihi? Su lukuwa adda laihi da sun ka faɗa ma mutane sun ka jiya. Kun san ilimi in ba hitowa an kai da shi ga hili ba, to babu wata kwaramniya da aka yi. In ka shekara karanta hadisin ka wurce, ai babu kwaramniya. Amma a yi ma mutane bayani, to nan kwaramniya take. A to hadisancin doki wa abbai karanta su ba? In tafsiri ka karatu, ko da Jalalaini ne ko ka karatu, wanda shi yan al'ada ka tafsiri da shi ko shi kaka karatu, ai ka ga magana cin doki cewa ga ta nan ƙarara. Amma ina an ka samu rikici da kwaramniya da hayaniya, an ka cika ƙasa da rikici, sadda an ka ayautar, an ka ɗabbaƙa, mun ka samu doki mai mai, mun ka yanka, mun ka ci. Daɗa sannan rikici ya tashi, wai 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 wai, an yi haram, waɗanga ko mutane ci za su yi nan gaba. Jakkai da mutane duk ya a to ci. Wallahi inda babanka mun ga hadisi a yanka shi a ci, sai mu yanka shi mu ci. Babanka inda akwai hadisin ci ne, sai mu yanke shi mu ci. Amma tunda babu hadisi ba za mu ci ba, mu sai mun ga hadisi. To ƴan uwa, nan ya kamata mu tsaya insha Allah. Kuna sauraron kwaramniya tana nan ana ta yi, amma dai insha Allah gaskiya bayyana za ta yi. Muna roƙonka Allah ka bayyana da abin da a gaskiya, kuma tana nan tana bayyana. Muna gode ma Allah akan haka nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, wa ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.